Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Kwana daga nan gidan talabijin na Muhasa tare da ni Safiyanu Haruna Kutama. Yau muna 23 ga watan Afrilu na shekarar 2026. A daidai wannan lokaci muna tare da masani akan al'amuran yau da kullum kuma mai fashin baƙi, Malam Halliru Adam Gwangwazo. Baba, barka da shigowa cikin shirin Ina Kwana.
Barka ga dai Safiyanu da masu kallonmu a wannan safiya ta Alhamis, wadda ta kasance 5 ga watan Zulkida, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina a shekaru 1447.
Na'am. Baba, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Malam Safiyanu.
To masha Allah.
Na'am.
Baba, muna da labarai da rahotanni masu tarin yawa a cikin wannan shiri na Ina Kwana, duka domin ganin an faɗakar da al'umma, an ilmantar da su kuma an wa'azantar da su akan al'amuran da ke wakana.
Na'am. Kamar yadda muka saba.
Kamar yadda aka saba.
A kowace rana.
Sosai, musamman a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya.
Da duniya ma in ta kama sai mu ɗan leƙa.
Sosai. Sosai, a leƙa wasu ƙasashen na waje.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
To masha Allah.
Baba, bari mu fara da wato tsarin kiwon lafiya a arewacin Najeriya.
Na'am.
Wato a Najeriya baki ɗaya, wanda aka haɗa rahoto ya wato tsarin kiwon lafiya na fuskantar koma baya bayan wani rahoto da ya nuna dubban likitoci a ƙasar nan da ke ci gaba da barin ƙasar zuwa ƙasashen waje, musamman Birtaniya, domin gudanar da aikinsu. Rahoton ya bayyana cewa aƙalla likitoci 4,691 ne suka bar Najeriya zuwa Birtaniya a shekaru 3 da suka gabata tun bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya hau karagar mulki a shekarar 2023.
Gaskiya ne, wannan alƙalama da na ji su ne ma sai da abun ya buga mun kai. A ce mutane har 4,000, ko ba likitoci ba, a ce wani rukuni na al'umma dubbai sun bar ƙasa, ai akwai al'amarin ya kamata a ce an duba shi da idon basira.
Sosai.
Likitoci sun yi daɗe suna barin ƙasan nan, musamman su tafi Turai, Ingila da Amerika musamman nan suka fi zuwa. To yanzu kuma abun har ya kai ma ga sauran ƙasashe ma na Afirka, likitocinmu suna fita su tafi.
Sosai.
Duk saboda watakila can na farko akwai kayan aiki, na biyu ba a ɗauke wuta a asibitocin da za su je su yi aiki, na uku suna da dama sosai su gwada irin gogewa da basira da Allah ya ba su, sannan kuma ba sa ganin marasa lafiya fiye da kima.
Na'am. Na'am.
Ka san ita hukumar lafiya ta duniya ta ware wani adadi na marasa lafiya da likita zai iya gani a kowace rana ko a kowace sa'a.
Sosai.
To amma mu a nan Najeriya ana gajiyar da su, ana wato kai su bango. Likita sai ta ganin marasa lafiya har ya gaji. To idan ya gaji kuma, ƙwaƙwalwa idan ta gaji, gaɓoɓin jikinsa suka gaji, to ba zai bincike sosai akan marasa lafiya da suka zo gabansa ba, sai ya koma da shi ma kawai rubuta magani. To kuma babban abin da ake so in mutum ya je asibiti a bincike shi sosai sosai ciki da waje.
A tabbatar da me ke damunsa.
Yau a tabbatar da me yake damunsa. Kar ya zo yana da wata cuta, saboda ya zo da ciwon kai ba a san me ya haddasa wannan ciwon kai ba. Kawai ba a yi gwaje-gwaje ba, a rubuta magani a bashi, maimakon abun ya ja baya sai ya ci gaba da ta'azzara a jikinsa.
Gaskiya.
To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa likitocin Najeriya suke gudu daga wannan ƙasa, saboda a nan ƙasar suna gajiya sosai. Wataƙila idan hukumar duniya ta ce likita a rana ɗaya ga mutane kar su wuce mutum 20, to a nan Najeriya sai ga mutum fiye da 200.
Sosai.
Sannan kuma ba saboda yawan tafiyar da suke, suna guduwa suna ƙaura zuwa ɗansu ƙasashe, wanda suka rage a gidan ba su da yawa. Kuma watakila gogewarsu ba ta kai na waɗannan da suka fita zuwa ƙasashen duniya ba.
Sosai.
Saboda su ƙasashen duniya sai sun tace, sun rairaye, sun ɗauke waɗanda muke da su, wanda muke ji da su.
Gaskiya.
To mu kuma sai a ban mu da waɗanda su kuma gogewarsu ba ta kai waɗannan ba.
A mu fanko kenan.
Su ne a gida, ko dai ba mu zama fanko ba dai, to amma dai an waɗanda aka ban mu da su gogewarsu ba ta kai waɗanda suka bar Najeriya ba. Da haka za ka ga cewa watakila ana samun abubuwa marasa daɗi.
Sosai.
Kuma shi yasa ma ake samun sojojin haya masu basaja wanda suke zuwa su ce su sojoji ne, wato masu shiga rigar likitoci su ce su likitoci ne, amma kuma ba likitocin ba ne. Watakila kawai mutum ya ɗan taɓa zama a asibiti ya aiki, bai kai ya kawo ba, sai ya ƙaura daga garinsu ya gudu wani gari inda ba a san shi ba.
Gaskiya.
Can ɗin ma sai je yankin karkara sai ya zauna ya ce shi likita ne. Shikenan kawai sai ta yi wa mutane tiyata Har sai daga baya idan dubu ta cika sannan a gano shi. To duk wannan yana daga cikin illoli da tasirin a ƙaura da likitoci suke daga nan ƙasar.
Gaskiya.
Kuma sannan an kashe kuɗi maƙudai wajen ba su karatu.
Gaskiya.
Ko da a ce mutum mahaifinsa ne ɗauki nauyinsa ya je ƙasar waje karatu ko kuma a Najeriya ya karatun likitanci ya ƙware, to ai dai dukiyar Najeriya ce, saboda mahaifinsa a Najeriya ya samu kuɗin, a nan kuma ya amfani da ita har ya ba shi horo.
Mm. Sosai. Mm.
Ya kamata a ce ya zauna ya hidimta a ƙasarsa daidai gwargwado, sannan ya so daga baya kuma sai ya tsallake ya koma. To amma fa ba laifin likitoci ba ne, inda nasu a laifin, to da kuma laifin hukuma da yanayin ƙasarmu da yanayin kiwon lafiyarmu da yadda ake masa riƙon kai na kashi.
Sosai.
Har yanzu yawa yawan manyanmu ba sa damuwa da su je asibiti idan ba su da lafiya a Najeriya da su da iyalansu.
Sai dai su ma su fita wajen.
Yawanci ƙasar waje suke tafiya. Da haka in haka ne kuwa, kaga ba za a kula da asibitocin har a ba su kayan aikin da suke buƙata da magungunan da ake buƙata da ɗakunan gwaje-gwajen da ake buƙata ba.
Gaskiya.
Da haka in dai haka ne, to dole likitoci su gudu. Su kuma can ƙasashen duniya, kamar yadda na ce, kai da kake son ka je can ka nemi wani abu na alheri a wajen su, sai sun daɗe suna ɓata ma lokaci. Amma in dai kai ƙwararre ne, ko kana da kwanya, ka karanta kimiyya ko fasaha, ko ka iya wani ƙirƙire-ƙirƙire, ko kai likita ne, ko wani ƙwararren fitacce ne a wani abu da aka yi bincike a gano a duniya, to sauri suke su zabarinka, kamar yadda ake neman 'yan bal matasa su tafi ƙasashen duniya, a maza a karɓe su a biya su maƙudan kuɗi kar su dawo ƙasar su. To haka ake wa likitoci da sauran ƙwararru da muke da su.
Sosai. Na'am.
Akwai buƙatar gyara sosai.
Gaskiya.
Shi Muhammad Ali Pate mai girma Profesa, ministan lafiya, Allah ya taimake shi, wannan shine karo na biyu da ya zo yana ministan lafiyar Najeriya. Ya je ƙasar wajen ya ga yanayin da ake ciki. To ya kamata a ce yanzu ya ɗabbaka waɗansu abubuwa da ake yi a asibitocin waje wanda yake jan hankalin 'yan Najeriya su tafi can.
Sai su zauna an kawo.
Sai su zauna a gida.
Gaskiya.
Kuma albashinsu a duba shi sosai.
Sosai.
Yawwa.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
A nan kuma rundunar 'yan sandan Najeriya ta gurfanar da wato tsohon minista kuma shugaban jam'iyyar PDP tsagin Kabiru Turaki a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja bisa zarginsa da wato bisa zargin tabbatar da ƙorafi mai ɗauke da bayanan ƙarya ga sufetin 'yan sandan Najeriya a shekarar 2022. Turaki ya musanta zargin da ake masa yayin da alƙalin kotun Peter ya ba da belinsa akan naira miliyan 100 tare da sharaɗin gabatar da wanda zai tsaya masa.
To wannan shari'a an kwana biyu da fara maganganu a kanta. Wancan lokacin har sammaci aka bayar a kamo shi Kabiru Turaki SAN, wanda lauya ne mai kwarewa ta SAN, kuma ya yi minista na wato tarayyar Najeriya a shekarun baya a ayyuka na musamman. Kuma a wannan yanzu a haka ɗin nan shine shugaban wani tsagi na jam'iyyar PDP wanda suke rigima da ɓangaren Wike, ministan Abuja. Kuma wannan karo da aka ce ana neman sa a kotu, har ma sai da aka ba da sammaci a kamo shi. Daga baya lauyansa ya zo ya yi bayani, ya ce ai a matsayinsa na lauya mai kwarewa ta SAN ba zai guji zuwa kotu ba. Illa dai wannan lokaci yana da wani uzuri ko na rashin lafiya ko na wata tafiya ta kama shi zuwa ƙasar waje, kuma alkali ya karɓi uzurinsa ya wanke shi daga wannan sammaci da aka ce ai masa.
No.
To amma kuma duk da haka yanzu wannan tuhuma tana nan ta cewa ya taɓa yin ƙarya a wani bayani da ya baiwa a kotu ne ko ya bawa Sufeto Janar ko dai wani abu da ya shafi wata mu'amalarsa da jama'a. To kuma shine yanzu aka sake farfado da maganar aka gurfanar da shi a kotu, kuma yanzu gashi an ce an ba da belinsa. To muna jira mu ji, tunda kaga ɗan siyasa ne, al'amarinsa zai ɗauki hankali.
Sosai.
Ko musamman ɗan siyasar da yake wani tsagi da ake ganin ba lalle wa gwamnati daɗi ba. Tunda shi ɓangaren Wike su ne wanda ake ganin suna marhabin da duka waɗansu a shirye-shirye na gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, har ma sun riga sun lashe takobin sake zaɓarsa a 2027.
No.
Su kuma wannan ɓangare na su Turaki su ne waɗanda ake ganin sun ja tinga, sun ce ba su yarda da wannan tsari da na su Wike ba.
Za su yi yaƙi da su.
To kaga dole sai a fassara zuwansa kotu a matsayin watakila wani al'amari ne na siyasa, musamman tunda an ce laifin nan ya aikata shi ne tun 2022, ko kuma zargin da ake masa tun 2022, kaga shekaru 4 kenan.
No. Sosai.
To me yasa kuma sai yanzu aka sake tuna da wannan fayil? To kaga an ba 'yan Najeriya wani sabon assignment. Mu ci gaba da tace ku ce a social media da kuma sauran kafafen yaɗa labarai Game da wannan sabon al'amari da ya bullo.
Sosai. To, baba, a takaddamar da take faruwa a jam'iyyar ADC kuwa tsakaninsu da a ɓangaren shugabancin jam'iyya, kotun kolin Najeriya wato ta jinkirta yanke hukunci akan rikicin shugabancin jam'iyyar na ADC wadda ta fara saurara a jiya Laraba gabanin zaɓen shekarar 2020 da wato bakwai da yake gabatawa, wanda a gefe guda kuma kotun ta saurari karar da ta shafi rikicin jam'iyyar PDP kamar yadda aka ji ajiya. Akalla dai ajiyan kusan jam'iyyu uku da suke fama da rikice-rikicen shugabanci, kama daga PDP, PRP da ita ADC din, ajiya aka fara sauraron ƙara kuma aka jingine sauraron ƙarar sai zuwa wani lokaci.
To, ita ma PRP tana da rikicin cikin gida ne a yanzu?
Eh, su ma akwai rikicin cikin gida da
Na ɗauka kwanan tun da Falalu Bello ya sauka ya mika shugabanci ga sabon shugaban jam'iyyar na ƙasa, wanda shi ma ya fito daga yankinsu na Zaria. Na ɗauka ya riga an gama da wannan turka-turka tintini.
Ai ta kuma dawa ba.
To, kuma ga na PDP tsakanin Wike da su Kabiru Turaki da su Seyi Makinde.
Ga kuma
Sannan a ADC kuma tsakanin su a Nafi'u Bala Gombe da kuma Sanata David Mark.
David
To, ita dai gasan kotun koli bata cika tsayawa ɓata lokaci ba, musamman abin da ya shafi rigingimu na siyasa. Ta saurari ba'asi ne daga kowane ɓangare a cikin wannan jam'iyyu guda uku. Za a saurari lauyoyin masu da'awa da juna, kaga bangarori kusan shida kenan. Yawa, kowace jam'iyya ɓangare biyu ne. Da haka an saurari ba'asinsu, an saurari bayanai daga bakin lauyoyinsu, an kuma karɓi rubutattun bayanai. To, sannan sai kuma ta koma a gefe guda ta jinkirta a yanke hukunci. Kamar yadda ka faɗa, za su je su yi nazarin waɗannan bayanai. Idan suka yi nazarin bayanan, to kuma suka ce za su sanar da waɗanda abin ya shafa ranar yanke hukunci. Yawanci kotun koli ba ta cewa a dawo rana kaza, saboda ta san abu ne sirri tsakaninta da wanda suka shigar da ƙara. Ko a rigingimun siyasa na zaɓen gwamnoni da aka yi, ba zan manta ba, lokacin turka-turka tsakanin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da shi mai girma gwamnan jihar Kano ne yanzu, Abba Kabir Yusuf, a lokacin da aka karɓi bayanan ƙarshe daga lauyoyinsu, cewa aka yi su tafi, za a sanar da su lokacin da za a yanke hukunci. Ana sanarwa kuma sannan duniya ta sani. To, haka shi ma yanzu, yau in suka ga dama suka yanke tsarin cewa gobe za su yanke hukunci, to za su sanar da waɗanda abin ya shafa. In sun sanar da su kuma, to sannan duniya za ta sani. To shine kuma za a yi zaman da kowa zai ji wani irin sakamako za a yi masa. To, abu daidai da ya shafi siyasa na haka, na tabbata ba zai ɗau lokaci ba, tunda duk jam'iyyun nan yanzu suna zuwa 30 ga watan Mayu ne su gama dukkan tarurrukansu, tun daga mazaɓu har zuwa ƙananan hukumi, zuwa jihohi, zuwa tarayya, su zaɓi 'yan takarkarin su majalisun dokoki da na tarayya da sanatoci da gwamnoni da kuma na zaɓen shugaban ƙasa. Na haka, tunda wannan lokaci ƙurarre ne, Supreme Court na tabbata ita ma za ta yi la'akari da wannan, saboda demokradiyya tana son jam'iyyu da yawa su shiga cikin zaɓe. In aka ce duk waɗannan jam'iyyu ba sa cikin zaɓe, to gaskiya armashin demokradiyyar Najeriya ma zai ragu sosai. Hatta masu sa ido daga ƙasashen duniya za ga sai rage ƙarfin tawagar da za su riƙa turo mana, don za su ga kamar wasan yara ake yi.
Sosai. Amma baba, anya wannan a iya cewa bai rasa nasaba da yanayin tunkarowar zaɓen shekarar 2027 da kuma ita kanta jam'iyyar APC da take ƙoƙarin ganin ta kai bantanta a zaɓen shekarar 2027 din?
Ai duk dama ba wani abu da ya wuce hakan ai, tunda ai magana ce ta yanzu muna 2026, muna watan Afrilu, kuma kamar yadda na gaya maka, INEC ta sahalewa jam'iyyu su gudanar da tarurruka su yi zaɓen fidda gwani. Shi yasa ma ɗansu jam'iyyun tuna suka faɗi kuɗin fom. Misali, jam'iyya mai mulki ta ƙasa APC tun ta faɗi kuɗin fom da matakin shugaban ƙasa, gwamna, sanatoci, reps da 'yan majalisar dokokin jihohi. Kowa ga abin da zai biya ya sai fom ya shiga takara. Kuma tuni jam'iyyun nan a duk waɗanda suke rigima da junan nan suna son su yi tarurrukansu na ƙasa, amma ya gagara. Waɗanda suka yi ɗin, kamar yanzu ADC, kaga ana kotu, ta je ta taro ɓangaren David Mark a Abuja, wanda ɓangaren Nafi'u Bala Gombe da su ma sun yi niyyar yi, suka fasa, suka ce za su girmama hani da kotu ce musu. To, haka ita ma jam'iyyar PDP din, an yi taro a Ibadan, an zaɓi Kabiru Tanimu Turaki, shi ma aka ce sun saɓawa a umarnin kotu, wanda abin da su Wike suke makalewa da shi kenan. To kaga duk yanzu Supreme Court ce dai Ita ta rage ta yanke hukunci, kuma duk abin da ya faru dama ai shimfiɗa ce ta zaɓen 2027.
Sosai.
Saboda idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, watan Janairu 16 ga wata shine za a fara zaɓe na ƙasa ga baki ɗaya. To ko tun da haka ne, kaga tun yanzu dole jam'iyyu su gama ɗaura ɗamararsu, su gama shiryawarsu. Kuma kakkamanta jam'iyyun su ma ba salin alin suke gama tararruka ba, sai an sake zuwa an yi rigingimu na cikin gida, sai an kafa kwamitocin sasantawa tsakanin ɗan takarawa ne da ya ci takarar zai zama zai takarar kujera ta kaza da waɗanda ya kayar.
Na'am. Gaskiya.
Duk za ka ga an zo an sake rigima a cikin gida.
Gaskiya. Kuma sai an zauna an warware.
To don haka ana buƙatar lokaci sai an warware. Sannan da ƙarshe ita uwar jam'iyya a koyaushe ita ce ta ƙarshe take rubuta sunayen takarkarinta ta tura hukumar zaɓe ta ƙasa. To kuma ka san ita hukumar zaɓen a halin yanzu ita kanta akwai ayar tambaya kan shugabancinta. Ana ta ce ku ce akan sahihancinsa a matsayin cewa dan ba ruwanmu ko kuma yana goyon bayan wata jam'iyya. To duka dai wannan abubuwa za a yi la'akari da su a tunkarar zaɓen 2027.
To Allah ya sa dai mu yi lafiya a gama lafiya.
Amin, amin.
Masha Allah. Nan kuma bincike ya nuna cewa gwamnatin tarayya za ta kashe, wato ta kashe akalla naira miliyan 604 don gyara ɗabi'un 'yan ta'adda da suka ajiye makamansu a Najeriya. Wato alƙaluman da cibiyar ta fitar wadda ke bibiyar ƙididdiga ta ce akalla an ware wasu kuɗi wanda za a tura su su koyi sana'o'i, a gina musu guraren zama, kuma a ba su aikace-aikace na gwamnati duka domin ganin sun dawo cikin al'umma an ci gaba da rayuwa da su kamar yadda yake a baya.
To wannan ba sabon abu ba ne a tsarin Najeriya da ma ƙasashen duniya da suka samu tunzuri da turjiya daga matasansu.
Na'am.
Duk sanda aka samu wata maslaha aka zo wata gaba, to dole ne a dawo a sulhu, a sasanta, a fahimci me yasa wane da wance suka shiga cikin wancan tsari wanda ya zama saɓani ga yadda ɗan adam yake hulɗatayarsa ta yau da kullum.
Na'am.
Ko a nan Najeriya ɗin mun taɓa samun irin wannan yanayi lokacin marigayi Umar Musa Yar'adua, lokacin da ya ga ana yawan fasa bututun mai a yankin Niger Delta, kuma man nan shi Najeriya ta dogara da shi wajen samun kuɗin shiga kusan kaso 90 cikin 100 na kuɗin shigar ƙasar nan daga harajin man fetur yake fitowa.
Na'am.
Tun dai haka ce ana fasa bututun mai ba a iya fitar da man, kuma an hana kamfanoni sakewa masu sayan man nan ko kuma masu haƙarsa su ba Najeriya haraji har kuma ta rarraba matakan gwamnatoci, to ta za a samu kuɗin shiga? Da haka Malam Umar Yar'adua, Allah ya ji kansa, ya ga dacewar a zauna da tsagerin Niger Delta irin su Asari Dokubo, a tattauna da su a kuma ga menene damuwarsu. Aka kuma zauna aka ga damuwar tasu, a nan aka yanke cewa lallai a ja su a jika, a riƙa biyan su waɗansu allowance duk wata, sannan kuma a ɗauki nauyin waɗansu daga cikinsu tafi ƙasashen duniya su yi karatu a fannonin a rayuwa daban-daban domin su zo su taimaka a ƙasarsu, kuma ko ba komai an kyautata ɗabi'unsu an da su cikin al'umma.
Na'am. Gaskiya.
To da haka wannan karo wannan sabon tsari da ake ci gaba da shi akan karɓar tubabbin 'yan ta'adda masu fashin daji da 'yan Boko Haram duk yana kan hanya. Ya yi daidai da manufar Najeriya da tabbatar da cewa duk wani wanda ya fanɗare to an je an lallashe shi, an fahimci me yasa ya fanɗare din, in dai har ya yarda ya aje makamansa to ai ko ya kamata a zauna da shi. Saboda akwai waɗanda ai ba su yarda su aje makaman ba, su kuma sai a ci gaba da bin su har sai an murƙushe su. Wanda kuma yadda ya zauna ba kawai za a ce to an buɗe ma ƙofa ka shigo ba, a'a, sai an yi waɗansu dabaru na ƙwararru da suka san halayyar ɗan adam, an zauna da mutum an tabbatar ma da gaske yake. Sannan kuma jami'an tsaro sai sun caje kwakwalensu, sun tabbatar cewa duk abin da suke da shi na fitina sun fitar da shi daga cikin zukatansu. Sai an kai su ma asibiti, likitocin ƙwaƙwalwa sun sake duba su, sun tabbatar da cewa a hayyacin suke abubuwan da suke yi. Wanda kuma suke shan ƙwayoyi kafin su aikata abubuwan da suke aikatawa, dole sai jami'an hukumar NDLEA sun zauna da su, sun gyara musu ɗabi'a, sun ja su a jika, sun fahimci me yasa suka shiga abin da suka shiga, me yasa kuma yanzu suka yadda za su aje makamansu.
Sosai.
Duk waɗannan matakai ne daban-daban da suke cin kuɗi. Da haka wannan kuɗi naira miliyan 600 ma ni a waje na so mun taɓa ne. Na san nan gaba kaɗan sai kaji kuɗin sun tafi biliyoyi. Saboda da yawa idan har an ga amfanin abun a rukunin farko, to ai za a ci gaba da samun waɗanda za su aje makamai su yadda cewa sun dawo cikin tsarin Najeriya, za su bi doka da oda.
Za a ƙaro su kenan.
To su ma kaga dole sai an kashe kuɗi wajen kula da lamuransu.
Sosai. To amma baba, anya wannan ba zai ƙara sanya wasu su ƙara shiga ayyukan ta'addanci a Najeriya ba? Duba da za su ga kamar waɗannan gata aka yi musu.
To waɗansu suna ganin hakan na iya faruwa, amma Sannan a hankali ita ko gwamnati ai ba wannan tsarin kawai take yi na kawo ƙarshen al'amarin ba.
Na'am.
Dole akwai kuma ɗansu hanyoyi da ake bi na hana mutane shiga ta'addan, samar da aikin yi misali a ƙasa. Lantarkin nan da muke magana a kullum, inda zai tabbata ko da tsawon awa 10 zuwa awa 12 ne a ƙasa, ai masana'antu za su farfaɗo.
Sosai.
In suka farfaɗo, yawa yawan matasan da har 'yan Boko Haram da 'yan fashin daji ke samu suna ja su kwaɗaita musu a roman baka har su bi su, to ai za a neme su a rasa, ba za su iya samun su ba. Saboda sannan a hankali za su zama ma'aikata masu tsayuwa da kafafunsu, masu dogaro da rayuwarsu ta neman arziki. Yawancinsu in maza ne za su yi auri matan da suke so, su kafa iyalai, su kafa gidaje. To kaga da wahala kuma ka je ka nemo su ka ce su zo shiga aikin ta'addanci. Da haka ba wannan afuwa ita kaɗai ce hanya ta hana wannan al'amari ba, har da wannan al'amari na samar da aikin yi da tabbatar da cewa masana'antun ƙasar nan sun farfaɗo. Sannan kuma gwamnatin tarayya ta bullo da ayyuka musamman ko a wannan safiya ai muna karɓar bakuncin mai ɗakin shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, a nan Kano, a wani yunkuri na ƙaddamar da wani al'amari na samar da aikin yi ga matasan a jihohin arewa maso yamma guda bakwai. To kaga duk wannan wata hanya ce ta tabbatar da cewa matasa da suke kara zube za su ragu, masu zaman kashe wando za su ragu. Da haka idan waɗannan 'yan ta'adda sun zo neman ire-iren su su ja su, sai su tara babu waɗannan matasa sun gudu, su ma sun zama masu hankali, sun zama masu neman abin kansu.
To Allah ya tabbatar mana.
Amin, amin.
Baba, makamancin labari irin wannan, Majalisar Dattawan Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya ta duba yiwuwar dakatar da yaƙin neman zaɓe a jihohi guda takwas da ke arewacin Najeriya sakamakon taɓarɓarewar rashin tsaro. Ɗan majalisa na dattawa mai wakiltar Bauchi, Sanata Abdul Ningi ne ya gabatar da wannan ƙuduri, wanda hakan ya bayyana damuwa matuƙa da kaɗuwa akan yadda hararen 'yan ta'adda ke ƙara barazana ga dukiyoyi da kuma rayukan al'umma a arewacin Najeriya. A cewarsa, bai kamata a ci gaba da harkokin siyasa ba a daidai wannan lokaci da jama'a suke fuskantar barazanar tsaro. Yana mai cewa wajibi ne a fifita wannan matsalar tsaro fiye da takara a shekarar 2027 ɗin nan da take ƙara tunkaro.
An faɗi jihohin ko ba su zayyano su ba?
E, akwai jihohin da aka faɗa na wato wanda suka haɗa da Borno, Plateau, Bauchi, Benue da Neja kenan, Sokoto, Kebbi da wasu sassa da ke jihar Kano da Kaduna.
Ai Kwara ma kaga ya kamata a ce ta fito.
Da Katsina.
Da Katsina, saboda duk jihohi ne da abubuwa suke faruwa marasa daɗi.
Sosai.
Amma dai maganar ita ce, a shi zaɓe lokaci ne da shi, wa'adi aka ɗeban masa. An zaɓi gwamna zai shekara 4. Ko jihohin da ake zaɓen su abin da ake kira off cycle, wato waɗanda ake zaɓen su lokaci daban da ƙasa gabaki ɗaya, su kansu dai in gwamnonin suka shekara 4 dole sai an sake zaɓe.
Sosai.
Dan majalisar dokoki idan ya shekara 4 sai an sake zaɓe, sai dai an sake zaɓar sa ya ci gaba. Shine bai da wa'adi, wa'adinsa kawai masu ƙuri'a idan suka ce sun gaji da shi, ko kuma idan ya mutu, ko kuma wani abu ya faru wanda ya bar majalisa da sauransu. A yanzu kamar shi Abdul Ningi wanda ya kawo wannan motion din, ai tun da aka dawo 1999 da shi da tsohon shugaban majalisar dattawa a ɗan jihar Yobe, Ahmed Lawan, Ahmed Ibrahim Lawan, da ire-irensu suna nan da dama tun da aka dawo 1999 suna majalisa.
Na'am, Ahmed Lawan. Sosai.
Da Ndume.
Ali Ndume.
Dukkan su graduating suka yi daga majalisar tarayya suka dawo Senate.
Na jihar Borno.
Da haka kaga su ba wa'adi.
Gaskiya.
Kuma idan zaɓe ya zo, kamar yadda na faɗa, tun da ƙa'ida aka yi masa, to sai an yi shi. In ba a yi shi ba, za a samu abin da ake kira gibi a tsarin shugabanci. Da haka aka samu gibi, to me tsarin mulkin ƙasa ya tanada game da wannan?
Sosai.
Yanzu an ce a dakatar da yaƙin neman zaɓe a waɗannan jihohi, ya za ka yi da Baba Gana Umara Zulum, tenuwarsa ta ƙare, kuma baka zaɓi sabon gwamna ba? Ya za ka yi da Mai Mala Buni, tenuwarsa ta ƙare, ba zaɓi sabon gwamna ba? Ya za ka yi da Muhammadu Inuwa Yahaya, gwamnan jihar Gombe, tenuwarsa ta ƙare, ba zaɓi sabon gwamna ba? Gara ma Umar Bago na Niger sabo ne.
Na'am. Zai ƙara maimaita.
Dauda Lawal Dare sabo ne a jihar Zamfara.
Ga Dikko Raɗa.
Dikko Raɗa sabo ne.
Ga Uba Sani.
Da sauransu, Uba Sani ma sabo ne. Amma jihohin da dama can gwamna ya riga ya huɗu ya sake huɗu, to ya za ka yi da su? To su ma sababbin in baka sake zaɓar su ba, su ma a tsarin mulki daga ranar 29 ga watan Mayu na 2027 sun zama ba gwamnoni ba.
Sosai.
To ya za ka yi da wannan kujera in baka yi zaɓe a wannan yanki ba? Da haka lalle dai Senate su sake duba wannan magana da suka yi. Mun yadda A fifita harkokin tsaro. Amma me yasa sai yanzu suka farga su ma dab da za a yi zaɓe sannan suka gane cewa ya kamata a fifita al'amarin tsaro?
Fiye da yaƙin neman zaɓe. Gaskiya.
Ai tuntuni, tun kafin yanzu, shekara ɗaya kafin yau ya kamata wannan motion ɗin a kawo shi domin a murƙushe dukkan wanda suka ja mana. Kuma ai Godswill Akpabio ya ce ba za a daina ba sai an yi zaɓe, an yi sabuwar gwamnati.
Sosai, sosai.
Shugaban majalisar dattawa kuma na tabbata yana wurin aka wannan motion ɗin.
Yana nan.
To wani irin mataki ya ɗauka?
Tunda shi ne shugaban majalisa.
To shi ya faɗa, in ma ka to ɓarayi dai, to ya faɗa.
Gaskiya.
Ya ce wannan al'amari na ta'addanci ba zai lafa ba har sai bayan zaɓe. To ka kuma dole abu ne wanda yake akwai cakwakiya a cikinsa.
Sosai sosai. Duba da za ka ga yanzu, baba, gaba ɗaya an manta da duk wani al'amura da ya shafi talaka, musamman arewa, da kuma yanayin tsaron nan, an fi mai da hankali ɓangaren siyasa.
To ana ma 'yan siyasa su muradinsu shine kan gaba. Yau ya rage wa 'yan ƙasa su zaɓi waɗanda su kuma nan gaban muradansu za su mai da suna al'umma. Yawwa.
In an zaɓe su.
Yawwa, amma in dai zaɓe ta dama ai gabaki ɗaya hankalin su can yake komawa.
Gaskiya.
Yawwa, shi yasa ma in gwamnati ta zo ƙarshe, to ko kuɗi kake da shi a hannun gwamnati, to sai dai ka haƙura sai sabuwar gwamnati ta hau. Da wahala kuɗin ka su fito a wannan lokacin.
Sai a ba. Saboda gaba ɗaya an mai da hankali wani ɓangaren.
Kowa ya koma harkar siyasa.
Na'am. Nan kuma ministan wutar lantarki na Najeriya Adebayo Adelabu ya yi murabus daga mukaminsa na wato minista na wutar lantarki domin mayar da hankali akan takarar gwamna da zai fito a jihar Oyo shekarar 2027. A cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Adebayo ya bayyana murabus ɗin zai fara aiki ranar 30 ga watan Afrilu na shekarar nan da muke ciki domin ba da ragaman mulki da tsarin da cikin tsari na aiki.
Afrilu, wannan watan da muke ciki, yau muna nawa ga wata? Yau muna kana nufin yana da kwana 7 ce ga zai ci gaba da zama minista?
Yau muna nan da sati Nan gaba.
To wannan dai al'amari ne kamar yadda ka faɗa, zai bari ya tafi neman gwamnan jihar Oyo, kuma shi shigen abin da muka gama magana ne akai yanzu. Idan lokacin zaɓe ya zo, 'yan siyasa hankalinsu ga baki ɗaya koma yake kan siyasa. Kaga shi dai muhimmin aiki aka bashi, kuma daga sanda ya hau zuwa yanzu 'yan Najeriya dai shaida ne, da wahala a ce an ga wani ci gaba game da abin da ya shafi lantarki.
Wutar lantarki, gaskiya.
Kuma amma gashi yanzu bai gama wannan aikin ba, ba a rubuta masa report an ga sakamakonsa, maki nawa ya samu ba cikin 100 alal misali, sannan ya tafi kuma jihar Oyo ya ce zai musu gwamna.
Gaskiya.
To kaga inda 'yan Najeriya lalle muna aiki da hankalinmu, ai ya kamata tukuna su fara tambayar mutanen Oyo su ce masa, mai girma minista, da ka hau kana ministan lantarki, misali jihar Oyon kanta zaka mulka, wani irin lantarki ta riƙa samu a lokacin ka?
Wani irin ci gaba ta samu ɓangaren wutar lantarki.
Yauwa, ɓangaren samun lantarki, ko kuma sauran ƙasa wani irin ci gaba suka samu da kake ganin ka cancanci kuma ka dawo gida kai mana gwamna? Ai dama mutum ya jarunta a dawa ya dawo gida ya karɓi mukami, ai babban al'amari ne tun zamanin kafin ma a zo mulki irin na demokradiyya, tun zamanin gargajiya.
Kuma ci gaba ne.
Yau wato, amma idan mutum bai abin kirki ba, an ya dawo gida ɓuya ma yake yi.
Sosai, ba ma sa iya yawo ba.
To yanzu gashi nan da muna jira mu ga yadda za a yi.
Gaskiya, kuma za ka ga yanzu kusan duk wata sai an kwankwasa ƙofa ana magana kuɗin wuta.
Eh to.
Ko masu mita ne su ga ta ɗauke ba su biya kuɗi ba.
Gaskiya ne. To ai shi mai mita ai shi da bambanci da ni da kai da watakila ba mu da mita. Shi dama sai an kawo wutar ai a mitar tasu take aiki.
Sosai.
Yau in bata zo ba kaga shi kenan. Kuma ko zare katin ka kai ko kuma ka kashe mitar ka, ba ka fita daga gida, dama ba ka shan wuta a lokacin. Yauwa, mu kuma ai mu ma da laifin mu 'yan Najeriya, maho son mahon mu yayi yawa.
Wato muna son bati.
Ko san da ake kawo lantarki, akwai wuraren da har dukan masu karɓar wutan masu ke sana su kuɗin kuma.
Sosai, ana rigima.
Lungunan mu na cikin gari sau wurare da dama ba a biyan kuɗin lantarki, kuma duk ƙasar da ci gaba sai ta biya abin da ake mata sannan za ta samu ci gaba.
Ko an kawo ko ba kawo ba.
A'a, ai magana ita ce in ana kawowar sai ka biya. Ai dama ba a zancen ka biya wuta idan ba a baka. Yauwa, amma in kana biya shine ita ma hukumar za ta samu yadda za ta yi wutar ta riƙa samuwa a koda yaushe. Yauwa, amma ba zancen ai ba kawo baka biya wuta, wannan kuma sai ka nemi hanyar da za ka nemi hakkinka.
Amma dai sai mutum ya biya.
In har ba a baka wuta ce, sai ka nemi hanyar za ka nemi hakkinka. Yauwa, kar kuma ka mai da shi rigima ko duka ko yin abu dai da ya saɓawa doka da oda.
Sosai.